Nazneen, kashi na 27. Bai cire ta ba. Ai wannan karon kamar ya haɗu da 'yar jaraba. Duk abin da ta ce mishi shikenan ya amince. Amma kada ki ga kuɗin da yake tura mata. Ni a nan na mishi magana ya hauni da masifa. Yayi ta bala'i. Yanzu ma na san yana zuwa tsatse shi za su yi. Amma da na yi magana wallahi. Ƙyale su, zan gama da ita kowa ya huta. Gara haka. Bayan sun gama wayar ne ta shiga cikin ɗakin maitarta ta nufi inda ta kama kurwan Unaisa domin ba ƙaramin aiki ta yi a kanta ba. Har dai da taru ta turo aljanu suka ɗauko mata kurwan. Ta ɗauki katuwar adda ta shiga sare kurwan wadda siffar shi sak da ƙura. Da kura haka ta yi ta sarar shi har sai da ta mutu. A hankali ta kai hannu ta lashi jinin ta saka a bakinta. Wani irin garɗi da ya kama harshen ta ce, ashe haka jinin. Riƙe wayar ta yi sakamakon shakar da aka yi mata. Aka shiga buga kanta da bango ana maka ta da ƙasa. Aka watsa ta can a sume. Ɓoye hannu ta yi a wani wuri baƙin duhu ta hango a cikin haske. Lalle kin yi kuskure, daga yau ba ke ba hutu, ba ke ba farin ciki. Za ki so ki mutu amma ba za ki mutu ba, domin azabar da za ki gani sai kin roƙi mutuwa. Amma ina kina raye, daga yau za ki fara ganin ɓacin rayuwa. Daga haka duhun ya dawo. Ta gudu zai nufe ta, buɗe ido ta yi, ta ganta kwance gaban gawar kurwa. So take tuna abin da ya faru amma ina ta manta. Da Allah ta shiga kasafta namar tana tura tukunyar maitar su. Sannan ta miƙe tana miƙa domin haka kawai take jin kamar jikinta ya tsami. Da ƙyar ta ɗaga ƙafarta zuwa asalin ɗakinta ta kwanta da masifar gajiya domin jikinta ciwo yake mata. Gimbi tun kafin Saif ya gaya mata mutuwar wani razanannen mafarki ta yi, wai ga Kaulat da Amna tare da Unaisa suna ɗaure cikin jini gabansu Anusha ce tana ɗaukar wani abu tana ci. A hankali ta isa wurin dafa kafaɗar yarinyar da ta yi, ta ji an shaƙe wuyarta tare da kifa ta cikin jini. Ƙoƙari ta kwaci kanta take amma ina sai da ta sha jinin nan ta ƙoshi kafin aka wulla ta can. Ta yi ta tashi amma ta kasa, da haka tana kwance ta sai ga su Unaisa suna takuwa kamar wasu zombies. Wurinta suke son zuwa amma ina ta kasa gudu. Tana son ta ihu amma babu baki. Sai da suka kusan isuwa wurin tare sun kai mata cafka ta buɗe idanunta. Ganin ta tsaye akan gadonta daidai wayarta yana ƙara. Ɗauka ta jikinta kamar an saka mata mazari da rawa take. A hankali ta ɗauki wayar. Allah ya wa Unaisatu rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Daren jiya, an jima za a kai ta, za a yi jana'izar ta. Ayya, Allah sarki, jinya ya ƙare, Allah ya ji kanta da rahama. Insha Allah zan taho. Tana jin ya kashe wayar, wani irin ihu ta saka lokacin ta na zuwa Najeriya ya zo ta gaji. Ƙarfe 10 na safe aka yi jana'izar Unaisa. Abin tausayi na kaga Saif sai ya baka tausayi. Aka Alhaji Mansur Katagum da Hashim suka riƙe da shi. Ita ce ta san yadda aka saka ta a kabarinta. Sauran sai dai a kai shi ya ga kabarin su. Yayi kuka mai yawan gaske, yayi kuka na tausayin wahalar da ta sha, yayi kuka na soyayyar gaskiya da ya samu daga gare ta, yayi kuka na sanin daga kanta ba zai kuma samun wacce za ta kula da shi ba, domin kuwa ta so shi ta so duk abin da yake so. Ko me ya ce mata to tsakanin su shine to. Bata ba ta mishi musu, shi ya san kafin ya samu mace irin ta har abada. Kuka yake na ƙarawa, kukan tausayin kansa da kansa yake yi, kukan da ba zai amfane shi da komai ba. A wannan karon sai da aka yi ta haɗa wa Saif da addu'a da roƙon Allah, domin lamarin shi ya matuƙar ba wa kowa tsoro. Sati 2 kenan da rasuwar, amma baya hmm baya hmm hmm, shiru kawai yana bin kowa da idanu, don dole aka dawo da shi Azare domin ko bai fahimtar komai sai idanu. Allah ya taimaka wannan karon ma Nasif yana tare da shi, sun zo da Gimbi wacce take Bauchi wurin mamanta. Saif ya shiga tashi hankali babu iyaka. A lokacin gani yake kamar duk wani duniya babu wadda aka yi wa mutuwar kamar sa, haka ya sa shi ya koma baya. Da taimakon Nasif da nasihar da yake mishi ya sa shi dawowa daidai, amma ba wai don yana fahimtar komai ba ne ba. Haka ya kwashe fiye da wata 2 babu wani ci gaba. Ƙarshe suka wuce da shi Abuja domin lokacin zaɓe ya ƙarato, haka ya sa suka koma suka bar Gimbi a Bauchi da take fama da wasu bai a cikin tashin hankali. Babu wanda ya san gobe waɗannan bayan Allah sai Allah da kansa ya san me gobe za ta haifar musu. An yi zaɓe lafiya kuma su Alhaji Adamu suka yi nasara cikin hukuncin Allah, duniya ta tabbatar su ne da nasara. Farin ciki da taya murna babu daga inda ba a zuwa. Nazin ta so zuwa amma ya ƙi kula ta kamar ta yi ƙaramin hauka. Da dama ta gama rashin lafiyar akan mutuwar Unaisatu, sai da ta yi jinyar sati 2 wadda ya haifar ƙarfi da yaji ta daina kula kowa, musamman da suke zaure da ta 'yar papa ya hana ta zuwa ta yashi murna. Gidan Alhaji Badar Jarmai. Ƙaramar walima aka yi a gidan, ana Alhaji Mansur Katagum yake taya Alhaji Adamu murna ya ce mishi, wallahi lamarin kamar a mafarki, alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah, mun ƙara godiya ga Allah. Aka yi ta murna ana rungume juna. A nan ne Alhaji Kasim ya iso ya kalla.
Sannan ya miƙa Alhaji Adamu hannu, zuciyarsa ɗaya ya miƙa mishi shi ma. Fatan alkhairi, sai na ji wani labari a ƙurarren lokaci. Ashe kana da yarinya da aka haifa babu aure. Kana killacewa da ita a London. Ya za ka ji labarin idan na ce maka na san komai akan shige da ficenta? Sai ka yi ƙoƙarin dakatar da ni akan ta. Ko kuma akan wacce ka killace daga fita yawon dare. Jikin shi ya matuƙar sanyi domin bai taɓa kawo wa Alhaji Kasim yana shige mishi hanci haka ba da ƙudindine ba. A hankali ya ce mishi, me kake so? Ya tambaye shi dan shi mutum da baya son fitina. Kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Me yasa sai shi? Saboda haka ne zai cika min ƙudurina. Ya faɗa yana dariya rainin hankali. Shiru yayi sannan ya ce mishi, na fahimci matsalar ka, kujerar nan dai ita ce matsalar ka ko? Abu ɗaya zan gaya maka, wannan abin da za ka yi ko? To kuskure ne babba. Ita na London ɗin nan. Ya taka har gaban sai sosai ce mishi, ita wancan guguwar sauyi ce. Idan ka sake kai ido biyu da ita, ba za ka ƙara yarda ka yi rangama da wata ba. Ba shawara nake baka a matsayin uban da yake ƙare 'yar shi. Barazanar ka ba zai bani tsoro ba. Idan na ido biyu da ita ai ba zan mata komai ba. Zan tabbatar wa duniya ta san kana da haramtacciyar 'ya a tare da kai ne. Me zan mata komai zan so na ganta, shi yasa nake bibiyar ta. A wannan lokacin gaskiya Alhaji Adamu ya rasa mafita. Da aka yi shiru yana kallon Alhaji Kasim kafin ya sake murmushi ya ce mishi, madalla, kai ƙoƙarin gano hakan, kuma kai ƙoƙarin gaya wa duniya ina da haramtacciyar 'ya. Ni ba zan fito da aikin ashirka ba, amma na san kai da kanka zaka tona kanka asiri. Daga haka ya juya ya bar shi wurin a tsaye. Ta yaya Alhaji Adamu ya san ina da wani mugun aiki bayan ba shiga harkar mutane nake ba? Na ware kaina a gefe guda, ina kare na babu babbaka. Ƙofa yayi yana faɗi, dole ma na san abin yi. A can wurin Alhaji Mansur da Alhaji Ladan mahaifin Unesa da suka zo taya murna suna tsaye, Alhaji Adamu ya dawo domin kusan shine ba wani babba can ba a cikin su, sun girme shi. Yana zuwa cikin girmamawa yake miƙa Alhaji Ladan hannu tare da ƙara mishi ta'aziyya. Alhamdulillah, sai godiyar Allah, gashi mun haɗu a ƙwararren lokaci. Munesa ta bani saƙo na baka, sai dai ban san yadda zaka ɗauki abun ba. Allah ya sa alkhairi ne, ya faɗa yana kallon su. Akwai ‘yarka da ta yi jinya a Egypt ko? Murmushi ya yi sannan ya ce mishi, eh, Aishatu Nasnin. Alhaji to ta ce don Allah mu roƙe ka ka ba wa mijinta auren yarinyar. Kafin yin magana Alhaji Mansur Katagum ya ce mishi, ita wannan yarinyar Adamu ba zai ba wa Saifullah Katagum ita ba. Domin ni ma na roƙi Malam Malami Jajja ya bani na ba wa Saifullahi. Ya ce akwai ‘yan mata da yawa a zuri'arsa, ya nema mishi wata banda Nasnin. Tana da mijinta Attahiru. Kasa magana Alhaji Adamu yayi yana jin wani irin kunya. A hankali ta tara dukkan nutsuwar shi ya fara musu magana ya ce musu, Allah ya bani yara mata uku. Bayan an yi rantsarwa ka turo shi akwai Munayya ya duba ko za a dace ita. Ita ce gaba da Nazinin, amma Nazinin mijinta yana dama. Tare nake so na haɗa bikin su. Ikon Allah, ita Nazinin ɗin shekarar ta nawa kenan? Ƙara riƙe ƙofa hannunsa yana faɗin 14 years kenan. Sai duk suka kwashe da dariya. Lalle ka ce da Saifullah ya share nonta renon da ta ɓarewa. Amma ai Munayya tana neman 18 kenan. Masha Allah, Ubangiji ya tabbatar ya nuna mana lokacin lafiya. Amin ya Allah. Haka aka gama maganar komai na za su haɗa yaran su aure. Yanzu ana jiran a rantsar da su a sha biki. Sai take gaban kayan tana buɗe wardrobe ɗinta tana rufewa. Ke me haka? Na kusan tafiya ne, idan na tafi ba zan dawo ba. Shi ne ke kallon kayan closet ɗina. Akan me ba za ki dawo ba? Lila ta tambaye ta tana ɗaga wata vest. Kawai jikina ya bani idan na tafi ba zan dawo ba. Ko lokacin bikin ku ne ya iso ne? Ya tsina fuska ta faɗa. Da waye kenan? Ya doctor. Murmushi sai tana faɗin. Burin malam kenan. To ba zai cika ba ne? Murmushi ta a karo na uku ta ce, da inna yau ta mutu malam zai iya komai, amma tunda malam ya mutu matuƙar ba shi malam ɗin ne zai dawo daga kabari ba, to inna yau ba za ta taɓa bari ba. Kai babu mai tsallake maganar malam ba. Dariya Naznin ta sake mata sannan ta ce mata, kai yasa bakin raba? To ki ije za ku ce ashe da gaske na faɗa miki. Subhanallah. Daga haka ta fito wurin mami ta ce mata, mami yau ina son zuwa shagon Helen koyon bakery. Anya lokaci bai ƙure ba kuwa? Mami saura shekara ɗaya na gama secondary, sannan saura wata 3 a rantsar shugaban ƙasa. Kin ga gara na tafi ne abin da zan ci gaba please. Ai shikenan, Allah ya baku sa'a. Haka suka fita ita da Naila sai shagon koyon girki. Wasa wasa suka fara tare da mai da hankali. Idan suka dawo gida daga boko za su yi sallah su wuce wurin girki. Abuja. Tun da aka faɗi sakamakon zaɓe, Neta ta taro ƙarfinta ta dawo gidan ‘yarta. Ƙiri-ƙiri Haulatu take jin haushi yadda take wani nuna da ta dawo da Adamu. Bayan ta san ba haka ba ne. Da tunda ta zo ba su yi wani abu za ta fara faɗa. An maida min yaro bawa, kowa ya yi mishi yadda yake yi gani. Na gaji wallahi, dole na saka idanu a kansa.
Babu mai kula ta domin ba su da damu da surutunta ba, kawai harkan gaban su ya ishe shi. Haka yasa gidan san babu daɗi, domin daga Inneyo har Haulatu ba su zauna lafiya ba. Kullum kawo ƙarar su Inneyo take. Abu kamar za su kashe kanshi ya gaji, amma babu yadda ya iya, haka ya zuba musu idanu yana kallon yadda suke rigimar da ya san haƙƙin waɗanda suka taɓa ne. A ɓangaren Munayya bata fita ba, amma kuma yarinyar idanunta ya buɗe da matse ta da samarin suke yi. Duk da bata taɓa yarda wani abu ya taɓa ta tsakanin su ba, amma kuma haka ya zame mata jiki da matuƙar ta shiga wanka. Za ta shafa sabulu a jikinta tana taɓa kanta har sai ta nutsu take fitowa. Duk da bata so ba, amma babu yadda ta iya. A ranta bata so domin akwai lokacin da ta gwada tura hannunta a gabanta sai da ta kusan fitsari baki ɗaya. Ranar ji ta idan ba wani ne ya mata haka ba to babu zaman lafiya. Shine ta gwada tura hannunta a ciki, ai kuwa ta ji al'amarin ba haka ba ne, tuni ta dakatar. Haka yasa ta rufa kanta asiri ta ijiye wannan kudirin. Bayan sallar isha yana zaune a falon Baba Ƙarami ya shigo ya ce mishi, "Kiran Munayya." To, juya yayi yana mai nufar ɗakinta. Tana waya murya ta ƙasa ƙasa da alama kuka take. Ke idan kin gama haƙuri ki fito, Abba yana jiran ki. Kashe wayar ta yi ta ɗaure ƙaton hijab akan rigar jikinta ta rufe wurinsa. Ta shiga falon ta same shi zaune ya zuba wa TV idanu, daga nan nesa ta zauna tana kallon sa. Ina wuni Abba? Lafiya lau. Ya ci gaba da kallon TV. Abba gani, ta ce mishi, eh ai na ganki. Ba na tura ki zo ba? Eh, ta faɗa zuciyarta na bugawa. Ya batun alƙawarin mu? Kamar ta nutse ƙasa ta ce, Abba bani bayin da wani saurayi. O kenan baki da zaɓi? Shiru tai sannan ya ci gaba da kallon labaran ya ce mata, na so na miki adalci na barki ki zaɓi wanda kike so, amma tunda baki da saurayi ni na zaɓa miki Saifullahi Katagum. Matar shi ɗaya ta rasu, ba yaro ba ne. Yana da wata matar, ita kuma Naznin Tahir za ta aura. Bayan babban sallah za a yi bikin. Za ki iya tashi ki koma. Ki tashi ko tafi don ke kin samu damar gama makarantar jami'a ce kika kasa. Ita Naznin da babu ruwanta za ta ƙarasa ɗakin mijinta. Me mata ta furta a ranta, a hankali ta miƙe ba ta tsaya ko ina ba sai ɗakin Innayo ta fashe da kuka. Tana gaya mata hukuncin da aka yanke. Ita damuwarta mai matar da ya zaɓa mata, ita kuma Naznin Tahir. Innayo wata na jin hakan ta yi tsalle ta dire, wallahi ba za ta saɓu ba. Wato komai sai sa'a ta shige min bata isa ba, wannan karan wallahi bata isa ba. Wato Innayo fitinin dai tsohuwa babu irinta da ta saka Alhaji Adamu a gaba sai da duniyar ta mishi zafi da kunci. Babu shiri ta nufi Bauchi inda ta saka Umma da bala'i da masifa. Kuma tana kallon su ita kanta tana masifar ya dame ta domin satar Nazifa har ya fara fita waje. Kwanaki har dukar ta aka yi a makarantar hannunta ya targaɗe, sai yanzu ta fahimci ashe lokacin ne yake bata damar shiga harkan wani. Yadda aka yi ta tuka masifa da rigima a gidan ya ɓaci, haka Innayo ta saka kowa a gaba. Tun ana binta ana rarrashin ta aka fara zuba mata idanu. Kira Alhaji Adamu ta ce mishi, na gaya maka auren nan ba zai yi ba ko? Baka ji ba ko? Innayo ki haƙuri, wasiyar malam ce. Idan na maka baki fa. Daga haka ta ijiye wayar. Haka ka ci gaba da tafiya Umma tana mishi nasiha da ya ijiye maganar wasiyar malam. A wani lokaci yana buƙatar a ci gaba da sai bijire mata ba. Ya dai ijiye zancen a ransa tukunna. Haka suka yi ta shirin rantsarwa. Ana saura sati ɗaya mami da su Zanzin suka zo. Aka ci gaba da tafiyar da harkokin bikin rantsuwar Najeriya za ta yi sabbin maza. Biki ake sosai daga Bauchi zuwa Abuja. Haka yasa babu matsaka tsinke. Tun Nazin ta zo ba su haɗu ba, amma yau da take tana son ganin sa ƙin barci tayi tana zaune cikin dare ya dawo. Falon shi ta zauna har ya iso. Ganin ta zaune tana kallon TV ya sa shi riƙe baki. Kina jira na kenan? Eh papa, ya aka ji da jama'a, ya shirye-shiryen bikin rantsarwar? Alhamdulillah, tuntuni ina son na ce a nemo min ke da safe kafin na fita, sai na ji kuma kina barci. Da kai ta yi tana murmushi ta ce mishi, Papa da fatan babu matsala ko? Zama yana kalle yadda take rarraba idanu. Sai ta bashi dariya ya ce mata, uwata wannan muzuran fa. Blush tai tana faɗin, Papa idan akwai me ke damun ka, ka gaya min zan gyara maka, zan gyara inda akwai mai damun ka, ka faɗa min zan gyara mishi zama. Ta faɗa tana wasa da hannunta. Babu mai damuna kin ji? Ya faɗa yana mai miƙawa. Zai wuce ɗakin shi ta ce mishi, Papa kada ka yi tunanin cewa ban san komai ba, ina sane da komai. A gajiye ya juya ya zuba mata idanu. Babu shakka zan ba ku mamaki. Matsar ba ku ƙyale min ita ba. Zan ba ku mamaki. Daga haka ta kwashe da dariya. Tana kallon share ɓacewa ganinta. Jiya ce ta fita daga falon tana tashi sama tare shawagi kamar iska har ta isa ɗaki ne da take barci mutuwar zuciya. A hankali ta shiga tare saka ƙarami ya janyo ta ta faɗo daga gadon. Idanunta cikin magagin barci ta tashi zaune. Nazin ta gani tsaye ta gashi tsatsage. Ita ba iska ba, ita ba a ƙasa ba. Juya ta tare da ɗaukar torchlight ɗinta. Ta haska kafin ta juya da hasken torchlight ɗin fuskar Nazirin ya bayyana a gabanta. Wani abin ihu ta saka tare zubewar a wurin ta suma. Ta baki Nazirin ta yi ta koma ɗago ta tana tashin ta. Sai da ta farka ta ce mata, Indo. Fara idanunta tana faɗin kulkula Ando.
Baka cin tsohuwa. Inna yau ina Ayatul Kursiyu yake da kike wannan maganar kamar 'yar bori? Ranki daɗe, me kika ce? Ne ta zube a gabanta. Kamar za ta yi mata sujjada, kamar wacce take roƙon gafara. Zama ta bakin gadon tana mai ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya. Inna yau ko na cin miki ba kya ji ko? Ba za ki yarda ba domin na san taurin kanki kamar na mutan farko ne. Wato inna yau da a cikin kafirai kika fito, za a sha wahala da ke kafin ki amshi musulunci. Duk da kika ce haka za a ranki shi daɗe. Murmushi na ta tana kallon yadda take zaune. Kafin ta ce, "Allah ya kyauta, matar malam." Daga haka ta juya ta bar ɗakin. Tana jin kamar ta yi ta rankwashewa kanta domin ta san taurin kan ne ba ƙaramin wahala za a sha da ita ba. Ko da ta shiga ɗakin su na 'yan mata, ita da Naila gadon su ɗaya. Nimra da Amal 'yar anti uwa ne. Kwanciyar da Naila ta yi ta gyara mata sannan ta fita za ta bar ɗaki cikin ɗakin baki ɗaya. Ta haɗu da Alhaji Adamu. Jiya za ta yi ya ce mata, "Wai me kike so ne?" "Mun zo taya murna ne." "Bana buƙatar ku." Daga haka ya ta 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 har ɗakin su. Ta kwanta sannan ya mata addu'a kafin ya tabbatar ta yi bacci, tana zufa ya fahimci sun ƙyale ta. To sai ta bashi, shi yasa yake son ta yi aure ko za ta nutsu. Idan ta samu waɗanda zai kula da ita, wancan bakin aljanin zai bar ta. Shi yasa yake ganin kamar Tahir ba zai iya da ita ba. Domin asali tana buƙatar namiji tsaye wanda zai iya lanƙwasa ta. Baya jin Tahir zai iya da ita, amma zai ci gaba da mata addu'a har Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alƙhairi a rayuwarta. Wace gari gidan ya tashi da aiki da ke mami suna gidansu, shirya yayi zai fita. Inniyo ta zo falon ta zauna tana jiran sa ya fito. Shigowa Naznin ta same su, kallon ta tana faɗin, "Jaraba, kin riga ni kenan." Inji Naznin tana mai neman wuri ta zauna tana kallon ƙofar shi har ya fito. "Baba, ka fito, good morning." "Morning my heart, da fatan kin tashi lafiya." "Alhamdulillah." Ya faɗa yana zama a ƙasar kafet yana gaida Inniyo. Da ƙyar ta amsa mishi tana mishi wani irin kallo kafin ta ce mishi, "Lafiya lau." Ta faɗa tana ɗauke kai kamar bata san me yake ciki ba. "Ya muka kwana da kai?" Na yi magana da yarinyar nan ta ce ita shi mara matan take so. Matan take munafuka mujiya, maza tashi maiya kawai. Tashi Nazinin ta tana murmushi. Haka ta fita daga ɗakin ta nufi wurin Naila da ke ɗaki a kwance. "Ke, tashi mu je kicin." Nazinin na fita ta ce mishi, shi Tayar ɗin da ce tana so. Da haka sai ka ba wa ita Nazin ɗin mai matan. Shi kuma Tayar ka bashi Munayya. Shiru ya kafin ya ce, "To zan samu Umma da magana domin idan ka canza abin da na faɗa zan maka Allah ya isa. Domin iya abin da zan gaya maka kenan. Insha Allah babu canji." Ya faɗi haka yana jinta. Daga nan ta shiga kafa mai sharaɗi kafin kuma ta miƙe ya fita. A can kicin kuwa Munayya da Sidra ‘yar ƙanuwar mamanta kusan sa'arta suna pancake ne, sun nutsu sai fama suke kafin Nazin suka shigo kicin ɗin. Ta koma gefe suna kallon da suke ta aikin su. Suna gama ta juya ta kalli Nazin da Naila da ke sanye da riga da wando na barci. Ta ciro kwai tana gyarawa. Nazin tana kallon su take take suna maganan su. Suka fita can sai ga Momi ta shigo tana kallon su. Ranta a haɗe ta ce musu, "Uwar me kuke min a kicin?" "Ba ma shan tea ne da bread a London domin na ga Munayya ma ai ba tea ta iya yi ba." Ta faɗa tana miƙewa wurin kayan kwan ta fara shirin aikinta. "Ai ba uwarki aniyar nan bace ta tsaya min kayan kicin ɗin. Mahaifina ya saya. Tsinke da yake cikin kicin ɗin nan duka nashi ne." Ta faɗa tana ɗaura frying pan ɗin. Ta ɗauko bread ɗinta ta tsoma a cikin kwan tana mai saka a pan ɗin tana soyawa. Cikin fushi ta kai hannu za ta kifar da bread ɗin. Ji ta kamar an cire mata kuzarin jikinta. Ta koma ta zube wurin kamar wacce aka zare wa laƙa. Ta baki na zinje tana faɗin, "San da ƙoƙari duddiya. Kin kyauta wallahi. Da ta min asara zaune min ita." Suka ci gaba da aikin su har suka gama tana wurin. A falo suka baje, Zanzin ta haɗa musu tea kofi biyu ta kawo musu. Suka zauna suna hira. "Inna yau?" Nimra ta fasa ihu. Da gudu suka shiga kicin ɗin. Ana ƙoƙarin ɗauko Mummy daga Zanzinin har Laila babu wanda ya damu a cikin su. Sai ma karyawansu suke. Haka aka yi aka watsa mata ruwa kafin ta farka. Tana soke ajiyar zuciya ta ce musu, "Ina 'yar iskan yarinyar nan? Ku yi a hankali da ita, kada ku sake ta muku abin da ta min." Ci gaba da cin hanta har ta gama. Suka tattara kayan zuwa kicin ɗin. "Duk da maza a wanke min su kafin na fito wanka." "An gama, uwar ɗaki na." An raba kayan Unaisa an ba wa Saif wanda idan aka ga gashin ya lalace domin kamar ba shi ba. Yayi sanyi sai wani abu da ya ɗaya da ya dame shi shine masifar da yake yi musamman a ɓata mishi rai. Yanzu zai fara faɗa musamman Gimbi da tana mishi abu zai ji kamar bai taɓa sanin ta ba. Idan yi ta bala'i kamar zai dake ta. Abin ya fara mishi ne lokacin da ta zauna a Bauchi har bayan zaɓe da kwanaki. Ya kira ta har sau 10 bata ɗauka ba. Shine gari na wayewa ya fara faɗa kuma ya ce mata wallahi ta sake bata dawo Abuja ba, idan ya bar Abuja bata zo ba wallahi ta zauna a gidansu. Jin haushi haka yasa kamar ba za ta dawo ba.
Ta sha zamanta sai da mamanta ta sako ta a gaba. Kuma babban dalilin Gimbi ciwon wasu bai yanzu za ta fara abu kamar mai hankali kafin nan ta suma, haka yasa ta ki komawa. Ai ko ta ƙudiri aniyar tana koma za ta haɗa Ummi da nata aikin. Ranar ta iso ta huta da yamma da za ta shiga ɓangaren Ummi, ta shiga da wani ƙaramin cinnaka. Tana shiga ta ijiye mata a ƙasar kafet. Ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon ta ce, "Ina wuni ummin mu? Da fatan na same ku lafiya." "Muna lafiya. Ke wace irin mace ce da zaki tafi ki manta da mijinki yana buƙatar natsuwarki? Kin je kin zauna a can kamar baki ijiye wani mai damuwa ba. Fi sabilillahi kamar ba mutuwa aka mishi ba. Ki an taɓa haka a garin ku? Ka manta da wanda yake cikin wani hali?" "Amma Ummi, gaya miki mama na bata da lafiya ba ne?" Ɗauki kai Ummi ce kafin ta ce, "To uwa ta fi miji kenan." Kamar ta fasa ihu haka take kallon Ummi ta ce mata, "Ta yaya miji zai fi uwata? Ummi, ana soya miji amma ba a soya uwa. Uwata tana sama da komai. Akan uwata zan iya rabuwa da Saifullah, amma ba zan taɓa rabuwa da mamana ba. Domin kafin na gaishe ita na fara gani." Tana faɗar haka ta bar wurin. Ko bakin falon bata bari ba cinnakar ya cije Ummi ta fara ihu ko a jikinta har tana jin lokacin da cinnakar ta taso ta sauka kafaɗarta. Ihu Ummi ya sa Basma tasowa daga barcinta. Tana zuwa ta samu ƙofar Ummin kamar ƙaton bokitin paint, tsabar kumburin da kafar natan ta yi. Take ya ja ruwa. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu page na.